Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyon da kuke gani, ina jin bidiyo shine na biyu wanda ni ga wannan bawan Allah ɗan ƙasar Cote d'Ivoire ya yi ma 'yan bara da ke can ƙasar Cote d'Ivoire, wanda 'yan baran za a iya cewa ɗayan biyu ne, ko dai kasance su waɗannan 'yan baran mata da ƙananan yara 'yan Nijar ne, ko kuma ya kasance 'yan Najeriya ce kuma 'yar arewa ce. Abin babban takaicin dai bai wuce wata Bahausa ko kuma mai jingina kanta da Hausa, ko kuma ma su masu kallon waɗannan 'yan baran masu Hausawa ne suke ɗaukar su. To, abin da yake nan, waɗannan mutanen wallahi suna ɓata mana suna a idon ƙasashe. Suna ɓata ma Hausa suna, suna ɓata wa ƙasashenmu suna a idon ƙasashe. Bancin wanga bidiyo da na gani, na ga wani da ya yi da wata mata ƙarfe 4 na dare ta je bakin titi da yara ƙanana kuma bakin hanya, wanda kamar yadda shi ke faɗa a cikin wannan bidiyon, bakin hanya na suke, mota tana, Allah ya tsare, mota tana iya kubcewa ta zo ta iske su ta hallaka su da ita da yara. Ga yara bakin hanya, ga sanyi, in yara jarirai da ake ta zama da su bakin hanya. Shin yanzu abin tambaya a nan, ina mata, ina mijin wannan matar, ina uban wannan matar da ya kasa riƙe waɗanga 'ya'ya nashi ko matar tashi, dole sai sun je ya bar su sun je sun yi bara? Idan ma a ce ba ta da miji ko kuma ya rasu ko wani abu makamancin haka, shi ina 'yan uwansu ko ina 'yan uwarta da ba za su iya kula da su, su ɗauki waɗanga yara su dinga kula da su ba, yara 'yan ƙanƙana bakin hanya? Kuma wanga abu ba wai Cote d'Ivoire kaɗai ne yake faruwa ba. In ka zo nan Senegal haka za ka gan su. In ka zo nan Algeria haka za ka gan su. Abubuwan ba daɗin ji, za ka gan su da yara ƙanana bakin hanya, na ake kwana, na ake komai. Sai ka ce waɗanda ba su da gata, sai ka ce waɗanda ba su da ƙasa, sai ka ce waɗanda ba su da gwamnati. Abin akwai ban takaici, akwai ban haushi malam. Wallahi dole sai mun tashi tsaye. Dole sai gwamnatin mu ta tashi tsaye mun yaƙi wannan abin. Na farko, yawancin 'yan baran nan tabbas wasu kasuwanci ne sun ka mai da abin. Sun mai da abin kasuwanci ne, suna fitowa ne su samu kuɗi su je gida su sai kadarori su aje. Wannan mun san shi. Amma kuma wasu ba su da hali ne, tabbas akwai wasu waɗansu ba su da hali ne, waɗansu mazansu sun bar su ba su kula da su ko kuma ba su da halin kula da su. Wannan daban suke. Amma dai wannan abin a ce wai mutane suna da ƙasa, suna da wata ƙasa da suke hitowa su zo wata ƙasa su yi wannan abin. Wallahi akwai ban takaici. Kenan muna ƙara kira ga gwamnati, don Allah a yi mana maganin wannan abin. A yi mana maganin su. A ɗauki duk wani, duk da ana ta ɗauka matakai ana ta yi, amma a ƙara yi. Wannan abin ya wuce tunanin duk mai tunani. Sannan dole mu tsakaninmu al'umma ko Hausawa in ce, tunda yawanci masu wannan abin suna alaƙa da Hausa, suna alaƙanta kansu da Hausawa ne. Dole mu sai mun hito da wata abubuwa, wata hanya wadda za mu yaƙi wannan abin kunya. Wallahi abin kunya in ka gan shi malam sai ka ji wani abu a ranka. Musamman in ka hito ka gan su, abin malam zai baka mamaki. Sai ka ce dai waɗanda ba su da gata a duniya ko ba su da ƙasa. Amma suna da. Allah Ubangiji ya sawwaƙa, Allah shirya.